Bai san me zai same shi nan gaba ba. Yin aiki saboda Allah, neman yardan Allah, dogaro da Allah, kai aiki saboda shi, to lokacin da ka shiga cikin wani hali, to Allah madaukakin sarki zai kawo maka ɗauki, saboda dama can ka kasance cikin masu yi wa Allah bauta da gaskiya da tasbihi, irin yadda ya faru da Annabi Yunus alaihi salam. Allah ya ce falawla annahu kana min al-musabbihin. La labisa. Ba don Annabi Yunus ya kasance cikin masu tasbihi, masu bautan Allah ba, da lokacin da ya fada cikin jarabawa, ya fada a cikin ruwa, a cikin kifi, Allah ya ce da mun gyara shi har zuwa ran tashin kiyama, ya zauna a cikin kifin ya zama kabarinsa. Amma tun da bawan Allah ne, mai bautan Allah bisa cancanta yadda ya kamata a bauta wa Allah, to ko da ya kuskure kuma Allah madaukakin sarki sai ka mishi ɗauki, domin a baya ya kasance cikin masu yi wa Allah hidima, masu tasbihi wa Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce ta'arraf ila Allah fi raqa ya'rifuka fi shidda. In ba ku manta ba, mun kawo labarin waɗansu bayan Allah da suka shiga kogo, kogon ya toshe da su, sun shiga cave, dutse ya toshe bakin kogo. Ihun su banza, kowanne sai ce to kowa ya tuna me ya taɓa yin aiki na alheri, domin yanzu komai ihu ba mai taimakon mu. Yanzu mun gane ba wurin komawa sai zuwa ga Allah, la marja wala manja illa ilayhi, ba wurin fakewa, ba wurin kowa sai ga Allah. Suka ce wannan shine gaskiya. Ɗayansu sai ce to ni dama na kasance mutum ne wanda ke rayuwa tare da iyayensa. Kyautata wa iyaye wani abu ne da Allah ya umarninsa a dukkan zamani, dukkan annabawa, dukkan magabata, kowa ya san muhimmancin iyaye. Baka zo duniya ba sai sanadiyar iyayenka. Duk duniya bayan Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarni a bauta mishi shi kadai da kuma yin da'a ga manzon Allah, tsira da mishin Allah sabata gare shi, babu wanda zaka kyautatawa dalilin kyautatawar ka samu aljanna irin iyayenka. Uwa ta ɗauke ka nauyi bisa nauyi. Cikin wahala, uba na kulawa, sai Allah ya ce kar ku manta da su. Kuma ko da iyayen naka ba musulmai ba ne, kai kana musulmi, iyayenka kafirai, har yanzu an yadda ka kyautata musu, kar ka walakanta su, ka girmama su, domin su ne sanadiyan zuwanka duniya. Aljanna yana ƙarƙashin tafuka na iyaye. Allah cewa yayi wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Wani wuri wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن.
Har yanzu wa wasaina al-insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
To kaga ne duka dai kyautatawa ne. Kuma ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Na'am.
وبالوالدين إحسانا.
Ba ma kawai mu ɗin nan ba, har al'ummomi magabata, annabawa kansu, su ma sun yi addu'o'i wurin tabbatar da cewa sun roƙa wa iyayensu gafara, sun nemi taimakon Allah. Bani Isra'ila, Allah ya ce mun riƙi wani alkawari da Bani Isra'ila wurin kan kyautatawa iyaye. Me Allah ya ce a kai?
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله.
Sai Allah ya ce
وبالوالدين إحسانا.
Bani Isra'ila, Yahudu da Nasara, su ma sai da Allah ya riƙe alkawari tsakanin shi da su cewa me? Ku kyautata wa iyaye. Kenan iyaye manyan mutane.
Annabawan Allah, dubi Annabi Ibrahim alaihi salam, sai da ya yi kaiwa da kawowa tsakaninsa da mahaifinsa, ya yi nasiha ga babansa, ya ja hankalin uban, uban ba musulmi ba ne, amma duk da haka ya yi mishi wa'azi da lalama. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru.
يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ya babana, me yasa kake bautawa abin da baya gani kuma baya ji kuma ba zai wadata ka da komai ba? Ya kamata ka bautawa Allah ne. Ya abati.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ma lam yati, Ma lam ya'tika.
ما لم يأتك.
Ilimi, wani ilimi ya zo mini wanda kai bai zo maka ba. Allah ya bani ilimi, Allah ya mini wahayi. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, kabini in nuna maka hanyar shiriya har zuwa gidan aljanna. Sai ya ce me?
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Ya babana, la ta'budu shaytan, kar ka bautawa shaytan. Saboda me?
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Inna shaytana, shi shaytan lalle kana lirrahmani asiya, ya kasance mai sabawa Allah ne, mai yawan sabon Allah ne, yayi wa Allah tawaye, kar ka bi shi. Sai me?
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya babana, inni akafu, ni tsoro nake ji, an ya masaka
عذاب من الرحمن.
kada wani azaba ya shafe ka daga wurin Allah mai rahama mai jin kai. Allah mai jin kai ne, mai rahama ne, baya so yawa bawansa azaba. To so nake kada ka zamanto cikin wanda Allah zai yi wa azaba. Inni akafu an yamasaka
فتكون للشيطان وليا.
Kar ka kasance wali majibinci shaidan. Saboda haka kaga wa'azi ne mai lalama, wa'azi ne mai jan hankali. Amma uban da yake akwai kafirci a cikin zuciyarsa, da yake Allah bai shirye da shi ba, to wani ansa ya bashi?
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم.
Ya me? Shikenan sai baban ya juyo ce, aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu ya kai Ibrahim, gumakan namu, allolinmu, iyayen gijinmu, abin bautan kake kyama, kake zagi, su kake ki. Saboda haka sai ce mishi me?
لئن لم تنتهي لأرجمنك.
Idan baka daina irin wannan wa'azi naka ba, la arjuman nan, zan jefe ka.
وهجرني مليا.
Ka kaurace min zamani mai nisa, ban so in ganka, ban so in ga numfashinka, ban so in ga fuskarka, tunda kana kyamar gumakanmu. Ba hajurni maliya, kaurace mini, ba ruwana da kai. Uba ke gaya wa ɗansa saboda ɗan ya yi mishi wa'azi. To me ya ansan da ɗan ya bashi?
قال سلام عليك.
Qala salamun alayk, ya ce ya baba, amincin Allah ya tabbata gare ka. Sai me?
سأستغفر لك ربي.
Yaya?
إنه كان بي حفيا.
Ya baba, salamun alaik, amincin Allah ya tabbata gare ka. Sa astaghfiruka rabbi innahu kana bi hafiya, zan nema maka gafaran Ubangiji na. Allah ya kasance yana ganin kima da daraja na, ina da girma da daraja a wurin Allah, in na roƙa yana bani, saboda haka zan nema maka gafara. Kaga bai mai mishi da mummunan ansa ba saboda girman haihuwa. Dubi Fir'auna, ya yi tsiya, ba abin da bai ce ba, amma malamai suka ce Allah ya mishi jinkiri saboda yana da wata mahaifiya tana raye, yana kyautata mata. Shi yasa Annabi Musa ya yi addu'a, Annabi Haruna yana ansawa tsakaninsu, sun ɗaga hannu, ya ce ya Allah, kai ka ba Fir'auna mulki, ko ka ba Fir'auna mulki saboda ya zamanto ya yi ɗagawa.
إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Yaya?
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Sai ce me?
ربنا اطمس على أموالهم وشدد على قلوبهم.
Sai me?
فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya yi ainihin wato addu'a, Annabi Haruna yana ansawa cewa ya Allah, ka ba wa Fir'auna ƙawa na dukiya da mulki, ya Allah, ba abin da yake banda ya ɓadda bayanka. Saboda haka ina roƙon Allah, ya Allah, kar ka sanya shi ya imani sai ya ga azabar Allah. Saboda haka sun ɗaga hannu suna wannan ainihin wato addu'o'i, suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zamanto wato ya karɓi Fir'auna amma ba da imani ba, ya kashe shi ya mutu a ainihin wato ba imani. Sai Allah ya ce to addu'ar da kuke yin nan an karɓi addu'ar. Sai me?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Sai Allah ya ce ku dakata, ku tsaya, ma'ana an karɓi addu'o'inku da kuke yi, amma wato halakan Fir'auna da Allah Maɗaukakin sarki ce ya karɓi addu'ar Annabi Musa da kuma Haruna, Annabi Haruna, addu'an bai sauko ba. Malamai suka ce bayan sun yi addu'an sai bayan shekara 40 tsakanin addu'an Allah ya ce mun karɓa, amma sai bayan shekara 40. Sai maluma suka ce saboda kyautatawa da Fir'auna yake wa mahaifiyarsa aka yi mishi wannan jinkirin. Don haka wannan ya nuna kenan iyaye suna da girma. Kun ga Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya ce zan nema maka gafara. Can a wani wuri, a wani sura, sai Allah ya ce Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce waghfir li abi.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Sai ya ce waghfir li abi, ya Allah ka gafarta wa ubana, ya kasance cikin batattu. Saboda haka kaga ya mishi addu'a, sai Allah madaukakin sarki ya hana Annabi Ibrahim kar ka sake mishi addu'a saboda wannan kafirci. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki yake nuna mana wa ma kana istighfaru Ibrahim li abi.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه.
Falamma tabayyana lahu.
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه.
Yaya?
إن إبراهيم لأواه حليم.
Saboda haka lokacin da Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a, sai Allah madaukakin sarki sai ya ba shi ainihin wato sanarwa cewa kar ya sake nema wa babansa gafara, saboda uban ya mutu yana ainihin wato kafiri. Don haka wannan yake karantar da mu cewa iyaye ko da kafirai ne a duniya ana musu addu'a, ana musu addu'ar shari'a, ana musu da'a, ana musu biyayya. To idan mun dawo wannan bawan Allah a cikin kogo sai ya ce gashi nan ina ainihin wato da iyaye, iyayena nakan kawo madara in basu, in kawo abinci in basu, amma wata rana na kawo zan basu sai na samu suna bacci. Sai kuma ‘ya'yana ga sunan suna bukatan abincin ban basu ba, na jira sai iyayena sun tashi na ɗauka na basu, saboda Allah ya ce a kyautata wa iyaye. Na yi wannan ne don neman yardan Allah. Ya Allah, idan na yi wannan saboda ɗa'a kai kace a yi wa iyaye kyautatawa, ka buɗe mana kogo mu fita. Sai kogon ya ɗan ja, suna iya kallon haske amma ba su iya fita. Na biyu kuma ya ce ni mutum ne mai dukiya, wata ‘yar uwata ta zo neman taimako, na ce ba zan taimake ta ba sai ya yi zina da ita. Ta ce duk sha'awa ko yaya za ka yi sha'awan ka yi lalata da ni, alhalin ‘yar uwarka nake, na zo neman taimako? Ya ce ya gama. Da ta matsa tana neman taimakon, tana cikin wani hali, ta gane ba zai taimake ta ba, sai ta ce to ta yadda ya yi duk abin da zai da ita. Ya zo zai kwanta ya yi zina da ita, ya cire kayansa, ya tube, ya tasan mata. Ta ce mishi ga wani ƙofa ka manta baka kulle ba. Ya kalli ko ina ƙofa a kulle, ta ce ƙofan sama Allah yana kallon mu. Wannan kalma sai ya shiga zuciyarsa, sai ya fasa yin zina, saboda an tunasar da shi Allah subhanahu wataala. Ya ce ya Allah, ina da iko in yi zinan a lokacin, amma da aka ce in ji tsoronka sai na fasa. Ya Allah, in na fasa zinan nan don tsoronka, kai kana kallo na, ya Allah buɗe mana ƙofa mu samu mu fita. Sai ƙofan ya sake ja, suna iya sa hannu amma gangan jiki bai fita. Saura mutum nawa? Saura ɗaya.
Ɗayan kuma ya ce ni mai dukiya ne, ina da dukiya, nakan ba wa leburori aiki su yi. Sai wani lebura ya zo bayan 12 rana, sai ce yana son aiki, sai na bashi aiki. Da rana ta faɗi ina biyan sakamakon aiki, sai ce in biya shi daidai da sauran da aka ɗauke su tun da safe. Ce ba ai bai yiwuwa haka. Aka ba shi kuɗinsa sai ya ƙi karɓa, sai ya tafi. Wayannan kuma kowa an biya shi kuɗin yini, shi rabin yini. Ya yi fushi, sai na ɗauki dukiyan na ajiye. An kwana biyu bai dawo ba, sai na ga wannan bawan Allah bai da niyyar dawowa. Sai na sayi dabbobi ina kiwo, ina ce ya Allah ka dawo da wannan bawan Allah, kada in bar duniya, kada in mutu da hakkin wannan bawan Allah. Wayannan dabbobin suna girma suna karuwa har suka yi yawa. Wata rana muna zaune sai wani bawan Allah ya sallama, ya ce mai gida ka gane ni? Na ce ban gane ka ba. Ce ni ne leburan da na ma aiki wani shekara, ka ba ni sakamako, na ce ba ni karɓa saboda baka biya ni daidai da sauran ba. Ya ce kai ne? Ya ce ni ne. Ya ce alhamdulillah, Allah ya yi ba zan mutu da hakkinka ba, zo in je in nuna maka dukiyarka. Suka je nuna mashi dabbobi, ya ce kaga wannan duk naka ne. Ya ce a wannan wasa kake bi. Ya ce ba wasa ba ne, ka ji yadda aka yi, ka ji yadda aka yi, ka ji yadda aka yi. Daga nan wannan bawan Allah ya kora dukkan dukiyar ne ya tafi da shi. Ya ce ya Allah, in na yi wannan saboda kai ne kace kar a ci dukiyan mai rauni ko dukiyan mai haƙƙi, kar a cuci wanda ya maka aiki, ya Allah ka fidda mu cikin wannan hali. Sai gashi Allah ya buɗe kofan gaba ɗaya na kogon, kowannensu sai fita saboda sun tuna da aikin da suka yi saboda Allah, Allah ya karɓi aikinsu, sun fita suna masu kamun kafa da kyakkyawan aikinsu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka ya ku ƴan uwa, dogaro ga Allah shine zai fidda kai daga cikin kowane irin hali ka samu kanka fita. To idan mun dawo karatunmu, Allah madaukakin sarki yana gwada mana wannan sura yana ƙara kusantar da mu ga Allah madaukakin sarki. Mun gani akwai cikin mazaje na mutane suna neman taimako ga ainihin wato aljanu. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wannan taimakon da ainihin ɗan adam ke yi wa aljani sai ya ƙara wa aljanu girman kai, yasa suka ringa ɗagawa suna ganin sun kai wani. Saboda me? Saboda ga mutane suna neman taimakon su maimakon su nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Sannan wa annahum zannu kama zanantum allan yab'atha Allahu ahada. Su wato mutane da kuma ainihin wato aljanu, su aljanu sun yi zato, ai wa anna kuffaral jinni zannu kama zanna kuffarul insi, sun yi zato kamar yadda kafiran ainihin wato mutane suke cewa anna Allaha lan yab'asa ahadan yawmal qiyama, cewa Allah ba zai tashi kowa ba yinin alkiyama, lil hisabi wal jaza'i, kenan ba za a yi tashin kiyama ba. Haka suka yi zato tsakanin kafiran aljanu da kuma kafiran ainihin wato mutane. Ko kuma waqtalafa al-mufassirun, malamai masu fassara sun yi saɓani fi qa'ili hadha al-kalam, waye wannan magana, annahum zannu kama zanantum an lan yab'atha Allahu ahada. Faqila huwa min qawli Allah ta'ala muqatiban kuffar al-insi, cewa Allah yayi magana ne da ainihin wato kafirai na mutane, li ikhbarihim bi anna kuffar al-jinni, yana ba su labari cewa kafiran ainihin wato aljanu qad zannu kama zanantum, sun yi zato irin zaton da kuka yi ku ainihin wato mutane, wato kenan sun yi zato fi ba'si rusul, cikin ainihin wato aiko manzanni, Awal ibad, ko kuma ainihin wato bauta, wato suka yi zato kamar yadda kuka ainihin wato yi zato ku mutane, haka ma aljanu suka yi tsammani Allah ba zai aiko kowa ba, ko kuma sun yi zato cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai tashi ainihin wato mutane ainihin kiyama ba. Wakila min qaulil jinni, aka ce a maganan aljannuna ne, ba'dihim li ba'd, shashin su zuwa ga shashi, ai zanna kuffarul insi fi zalika, kafiran ainihin wato mutane sun yi zato kama zanantum, kamar yadda kuma kuka zato, ya ma'ashar aljinni, ya ku taron ainihin wato aljani. Saboda haka wannan shine saɓani na maluma akan maganan abin da ya shafi wato harkan aljanu da mutane, ko dai zato cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, ko kuma zaton cewa Allah ba zai aiko wani annabi bayansa ba. Saboda haka Wannan neman taimako da rijalun minal insi, wasu daga cikin mutane suke yi, bi rijalin minal jinni, zuwa ga waɗansu mutane daga cikin aljanu, sai haka ya ƙara musu ainihin wato girman kai. Fihi dalilin, wannan yana nuna akwai dalili ala man'i min aktharin ruqya wal azaib, yana nuna haramcin mafi yawa daga cikin irin ruqya da addu'o'i da waɗansu suke yi nawa mara lafiya, amma ba sunan Allah suke kira ba, sai a riƙa kiran ainihin wato aljani, a kira sunan aljani, a yi girka, a kira shi da waɗansu kiranye-kiranye sunayen aljanu iri-iri, ko kuma irin yadda ake karanta baru uwa uba, sakuti bulkuti, ya kwaddame da mai maza kurun mata kurun, suna tafi a sama muna tafi a ƙasa. Wai kaga da wannan za a yi wa mara lafiya wato abin nan jinya. Ko a riƙa kiran sunan ainihin wato wani aljani, ana kiransa da irin suna da yake so a kira, ko a yi karatu da ribas da baya-baya, ko a yi wani abu mai kama da irin wannan. Duk wannan haramun ne, ba a yin irin wannan ga mara lafiya. In za a yi addu'a don mara lafiya ya warke, sai a yi ta hanyar karatun Alkur'ani. Sannan har yanzu wannan yana koyar da mu al-isti'azatu bil amwati aw al ahya ghayr al hadirina al qadirina ala al auzi shirkun. Neman tsaro ga duk wani wanda ya mutu, ka riƙa kiran sunansa, ka je kabarinsa kana neman taimakonsa, ko ma rayayye ne, yana raye amma baya inda kake, kenan a lokacin ba zai iya maka ba taimakon, kana neman taimako gare shi, wannan duk shirka ne. Duk wani mutum da zaka iya kiransa yanzu baya nan a nan, ka kira sunansa wane don ya taimake ka, in kai haka kai shirka. In ma wani waliyi ne ya mutu, ka je kabarinsa ka sunkuya kana neman taimakonsa, shirka ne da Allah. Ko kuma zaka faɗi masifa ya same ka, ka ce Tijjani, kamar mai bin ɗariƙar Tijjaniya, ya Tijjani ka taimake ni. Ina Shehu Tijjani yake? Yana da rai? Ko Shehu Abdulkadiri yana da rai? Ko Shehu Usman Dan Fodiyo yana da rai? Ko Ibrahim Kaulaha yana da rai? Bai da rai. Allah madaukakin sarki ya ce idan masifa ya same ka, ina zaka koma? Alarama bayan Allah na ƙwarai, allazina idza asabatuhum
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allazina idza asabatuhum musibatun, bayan Allah na ƙwarai su ne wanda in masifa ya same su, me suke cewa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai su ce daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Kenan in masifan ya same ka, ba za ka ce qalu inna lillahi, sai ka ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Damirin yanzu ya shiga hadda kai. In masifa ya same ka, ce qalu inna lillahi, sun ce daga Allah suke kuma ga Allah za su koma, kaga banda kai kenan a ciki. Amma in ya same ka, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah ya ce wanda masifa mutuwa ya same shi, aka yi mishi mutuwa, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In ya faɗi wannan, sai Allah ya shigo ya canja mishi wannan bala'in da wannan masifan da mafi alkhairi. Duk wanda ya shiga damuwa in ya riƙa karanta wannan, to a sai kenan ba kiran wani zaka yi ba. Wanda ke kiran sunan wani Allah shirka yake da Allah. Na sha baku wani labari, na yi tafiya wani shekara ƙasan Pakistan, tsakanin Islamabad zuwa Lahore, akwai wani gari da ake cin Gujranwala. A hanya muna tafiya da direba, sai na ga mata sun fi 1000 a gefen hanya, baƙaƙen kaya. Na tambayi direban mu, wayannan fa? Sai ce wayannan mata ne da ba su haihu ba, sun zo kabarin wani waliyi ne yana ba da haihuwa. Na ce, ah, yanzu ba Allah ke ba da haihuwa ba? Ya ce, ah, wannan wani babban waliyi ne, a kabarinsa duk macen da bata haihu ba in ta je ta roƙi waliyin yana kabarinsa sai ya bata ciki, ma'ana ya sa ta zama sanadiyyar ɗaukan ciki. Na ce to me yasa bai hana kansa mutuwa ba? Ya ce to wannan kuma, ah, mutumin da gajiyawa wanda ke kabari ba abin da yake buƙata kamar ka mishi addu'a. To yanzu kai ka je maimakon ka mishi addu'a, wai kuma shi kake roƙo. Akwai kasawa da ya wuce wannan? Ai wanda ke kabari yanzu da za a tashe shi ya rayu, a tambaye shi me kake so, zai ce a bashi dama ko nafila raka'a biyu yi. To amma kai saboda wauta Ka je kuma kabarinsa sai ka sa goshinka a ƙasa, irin abin da ake wa Allah sujjada, ka yi sujjada a kabarin wani waliyi wanda kai ka naɗa shi a matsayin waliyi, kace kuma ya biya ma buƙata. Kaga wannan wauta ne. Wa ya kamata ka komawa? Allah shine rayayye wanda baya mutuwa. Wa tawakkal alal hayy alladhi
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Saboda haka wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ku dogara ga rayayye wanda baya mutuwa, shine Allah. Allah kadai ake dogaro da shi. Saboda haka annal isti'aza bil jinni haramun, neman taimako tsaro ga wani aljani ya kare ka haramun ne, li'annaha la tafidu musta'iza bal taziduhu rahaqan. Bai maka amfani, zai ma ƙara wa shi aljanin ƙara girman kai ne. Domin da yawa kafin aljani ya biya maka buƙata sai an ce to ka daina sallah, ko a ce ka je ka yanka dabba amma da sunan aljani. In za ka yanka dabba a matsayinka na musulmi, da wani suna kake yankawa? Da sunan Allah. Dabban da aka yanka ba da sunan Allah ba, alarama ana ci? Ba a ci.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Saboda me?
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
To in kun bi su yaya kuke?
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
To ku ji abin da Allah ya faɗa: wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi. Kada ku ci duk abin da ba a ambaci sunan Allah ba. Dabba in za a yanka sai a ce bismillahi. To amma garin yankan dabba sai aka ce aljan, aka kira sunansa, ba a ci, haramun. Saboda kar ku yadda ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba. Wa innahu la fisq, fasikanci ne, tawaye ne wa Allah, cin abincin da ba ambaci sunan Allah ba. To babu wani aljani, wani boka da zaka je wurinsa in ya ce ma za a yi yanka da sunan aljani, mafi yawa suke kira, haramun. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum.
ليجادلوكم.
Shaidanu suna wahayi wa ainihin wato bokaye don su yi ta jayayya da ku, su sanya ku aikin da ba shine Allah ya ce ai ba. In kuka bi su kun zama mushrikai, in ji Allah. Saboda haka wannan sura na ƙara karantar da mu cewa wato Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya kamata a nemi taimakonsa, ba a neman taimakon kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce mai gaba, Allah ramma.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Mun ji wannan, Allah ramma.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Shi ma mun ji, Allah ramma.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Wa anna lamasna samaa.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
To Allah madaukakin sarki ya ce wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuba. Wannan magana ne na ainihin wato aljanu. Su wa'annan aljanu lokacin da suka je ainihin wato sama, suka hau suka tattaka juna, ai wa anna ataina samaa linastami'a fiha ba'dan min akbaril ghaibi. Mun yi tattaki don mu je sama mu samu labarin gaibu, abin da ainihin wato Allah ke faɗa na wahayi. Aljanu sun kasance sukan tattaka juna, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan. Ka san halitta ne waɗanda suke da saurin shigewa abu, kuma suna saurin tattaki. Zai iya tashi daga nan ya je Makka cikin 'yan mintoci kankani, ya ce maka yanzu ya je ya fito daga Saudi Arabia. Ba ku manta ba, aljani ne a zamanin Annabi Suleiman, da Annabi Suleiman ya ce wa zai ɗauko mini gadon Bilkisa ya kawo? Ya ce kafin a tashi a majalisan ka zan ɗauko. Ɗaya daga cikin manya-manyan aljanun ya ce haka zai. Wani daga cikin aljanin mai ilimi ya ce ni zan ɗauko da sunan Allah. Ya karanta ayoyi na Allah, sunayen Allah mafi girma, Sai gashi nan kafin Annabi Suleiman ya kyafta ido an ɗauko an kawo. Wannan ke nuna irin ƙarfinsu da tafiyarsu da yadda suke. To kafin aiko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, suna yawo a duniya, suna samun labarin abin da ke faruwa a duniya. Amma daga nan sai labarin ya ɗauke, ba su iya samun labarin sama. Sai suka ga sama ta cika da tsaro. Aljanu gaba ɗaya suka tattaru suka ce a je wurin shaiɗan Iblis, shine babbansu, shine jagora. Sun kasa samun labarin sama, me yake faruwa? Sai yasa aka ɗauko mafi daraja daga cikin manya-manyan aljanu, ya ce ku je ta wurin Tihama, wani gari can kusa da Makka, ku samu mana labari. Kenan aljanun ƙasan Yaman aka sa su yi wannan tafiyar. Suna zuwa sai suka ga saman ta cika da tsaro, tsaron ya yi yawa. Yanzu ko shugaban ƙasa zai zo, ba shugaban ƙasa ba, gwamna na jihar Adamawa in zai zo wurin wannan tafsiri, sai mutanen unguwannin sun gane cewa yau gwamna ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa za a gane? Saboda tsaro. Yau ku duba ku gani, ko ga masallacin yadda muka saba haɗuwa, haka muke haɗuwa. Amma idan kaga motoci baƙaƙe sun cika wuri, kaga 'yan sanda, kaga sojoji, kaga bindiga, a tare nan, a tare can, a tare nan, wani mutum guda ne zai shigo. Wane ne wannan? Gwamna. Security ya nuna maka yau akwai waɗansu, sai a ce yau akwai manyan mutane, yau babban mutum zai zo. Me bambancin shi da mu? Babu. Ɗan adam ne kamar mu, mutum ne kamar mu, cikin mu yake. Amma sai Allah ya ƙara mishi wani daraja, sai ya ba shi jagoranci, sai ya zamanto ana mishi irin wannan domin darajar da Allah ya mishi. To shugaban ƙasa in zai zo nan, wannan kun ga wancan hanya, hanyar Mubi Road, da wancan hanya, da wancan, duk sai an tare, sai an tare. Randa His Excellency Ahmed Bola Tinubu Asiwaju, shugaban ƙasar Najeriya, ya sanar da mu cewa zai zo ya sallah tare da mu a masallacinmu na headquarter Izala da ke Abuja Bega. Muka ce marhaba, Allah ya kawo shi lafiya. Yakan zo mu yi sallah kafin ya zama shugaban ƙasa. Amma ran da ya zo yana shugaban ƙasa, akwai wasu gidajen makwabta tun da daddare aka sanar da mu cewa a gaya musu za su yi baƙi a saman gidansu. Saman gidan da tsallaken can da ko'ina. Na cewa makwabta to sai ku yaƙuri, an ce mu gaya muku za ku yi baƙi. Ƙarshe tun ranar Alhamis kamar yau kenan ko, haka aka kwana a saman gidansu ɗin 'yan tsaro. Tsallaken kwalta haka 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 haka, 'yan sintiri, wannan ya bugo a ce to yaushe za ka zo, kai ma liman in za ka zo sai ka gaya mana lokacin da za ka zo ka wuce. Na ce ni zan yi limancin sai na gaya muku, aka ce ƙwarai sai ka faɗa, domin yau muna da babban bako. Waye zai zo? Shugaban ƙasa, shugaban Najeriya. Haka aka yi. Haka nan lokacin da shugaba Muhammadu Buhari zai zo mana buɗe masallacin, sai da aka yi kwana 3 anguwar tsaro da yake cike da wuri. Wannan ka gane cewa shugaba zai zo. To yaya Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicci sammai da ƙasai ya ba wa saman nan wani irin tsaro? Shi yasa lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mala'ika Jibrilu Allah ya aiko shi cewa ya zo da manzon Allah za su je don ya gana da Allah saboda ya karɓo mana sallah. Lokacin da aka tashi zuwa sama, mala'ika Jibrilu ya ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sama ta ɗaya. Suna zuwa, mala'ika Jibrilu ya sallama. Aka ce wane ne? Ce Jibrilu. Kai da wane ne? Ni da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce har an aiko shi? Ce har an aiko shi. Sannan aka buɗe musu suka shiga. Kenan dubi irin tsaron da saman take da shi. Shi yasa tauraru da kake kallo a sama, Allah ya sanya shi a matsayin ƙawa ne, ado ga sama, amma ba ƙawa kawai ba. Bayan ƙawa akwai kuma tsaro na jifan duk wani shaiɗan. Inna zayyana sama a duniya.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Yaya?
وحفظا من كل شيطان مارد.
Me zai faru?
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
Sai Allah ya ce duhura.
دحورا.
Sai yaya?
ولهم عذاب واصب.
To wannan sama din Allah ya ce inna zayyana sama ad-dunya bi zinati. Lalle mun ƙawata saman nan da wani irin kawa. Ka duba ka gani, in wata ya soma shigewa ba a iya ganin wata, dare yayi, kuma a ce an ɗauke wuta a garinku. Daga ido ka ga yadda sama tauraro suke wa saman kawa, gwanin sha'awa. Kai ka san akwai mai wannan. Ba kawan kawai ba, wa hibzan min kulli shaytanin marid, kuma tsaro ne ga duk wani shaidan mai tsaurin kai in ya zo.
Yasa Qur'ani ya ce, hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
Ya yake?
تنزل على كل أفاك أثيم.
Menene aikin su?
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Allah ya ce, shin ba zan ba ku labari ba ala man tanazzalu shayatin, akan wane ne shedanu suke sauka? Shedanu da kuke gani da aljanu da miyagun aljanu, wurin wa suke zuwa? Tanazzalu ala kulli affakin azim, suna sauka ne akan dukkan mai yawan ƙarya, mai yawan sabawa Allah. Su ne bokaye. Yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun. Saboda haka su aljanu suna samo labarin su kawo musu, amma mafi yawan su makaryata ne. Shi yasa za ga ƙarya a wurin aljani ba babu kamar shi. Ko mai harkar rukiya da yake neman ainihin wato zaman lafiya ya karanta Qur'ani, to idan aljani ya baka labari ba duka ke ɗauka ba, yanzu zai iya hada fada. Shi yasa boka in ka je wurinsa yanzu ka ce wai kasuwanka jarinka ya karye, kana cikin wani hali, ko a wurin aiki ana maka kaza ana maka kaza, yanzu zai maka haɗin sai haɗa fada. Ya ce mun duba mun gani wani dogo ne, fari, gajere, baki, mai wankan tarwaɗa, mai kaza mai kaza, duk sifar ɗan adam sai a tara maka. Da ya zo ya fara kallon abokinsa, makwabcinsa, ko dai wane ne, ko dai wane ne. Kaga mafi yawa suna haɗa faɗa. Saboda haka mai da hankali da su. Boka yanzu nan zai karya. Allah ya ji kan Sheikh Ibrahim Babu Shinkafa. Ya ba mu labarin wani boka da wani yaro. Boka ya yi bako a gari, yana sauka a tashar moto sai ce ina gidan malam wani? Sai ce gidan malam wani kowa an san gidan. Sai ce dole ka yi. A kan hanya sai bako ya ce wa yaro, da Allah ba wurin da zan taɓa ruwa nan. Sai yaro ya ce ai to ai mun kusa gida, bari man sai mun je sai ka nemi mai gidan sai ya baka wuri ka. To da aka zo ƙofar gidan, kaga bako ba zai shiga gidan ba, sai yaro ya shiga ko? Sai yaro sai ya shiga, sai ya je wurin boka ya ce malam bako kai daga tasha na ɗauko shi, amma muna zuwa hanya ya ce yana jin bayan gida yana so ya ba. An ce to ya bari a zo gidanka. Sai ce yaro ya to kar ka koma ta wurin sa, sai kana ka fita. Sai aka buɗe wa yaro wani ƙofa sai fita. Boka yana fitowa ya ce bako barka da zuwa. Ya barka. Kai ne ka zo? To san da zuwa. Amma alama ya nuna kana jin kashi. Ya kira ta da manyan baki. Ya ce eh lalle ko ya ce to ga bayan gidan. Sai ya shiga. Yana shigowa ya ce ka wannan bokan hatta bayan gida da nake bi ya sani. Alhali ba ya gaya wa bokan yaro. To haka nan mata yanzu in aka yi wani babban bako a gari yana da ejen mata suna bin gida gida ce an yi wani malami, kai malamin nan akwai aiki akwai kaza, sai ga mata suna kafin ya zo ejen ɗinsa cikin mata ta ba shi labarin kina zuwa. Saboda haka shi kuma yana da ɗan percentage da yake ba su. Kuma da hankali da su. Bugun hankali suke yanzu ya baka labarin ka. Shi yasa malamai suka ce ana gane mutum boka ne. Da ka zo wurin wani malami zai maka addu'a sai ce yaya sunanka? Sai ka faɗa. Ya sunan mahaifiyarka? Sai ka faɗa. Ya sunan babanka? Sai ka faɗa. Kar ka ƙara kar ka rage, boka ne. Me maka addu'a baya buƙatar sai ya san sunan babanka da sunan mahaifiyarka. Yi mishi addu'a kawai Allah ya biya buƙata. Duk wanda ka je wurin sa ya ce to yanzu kafin mu maka addu'a ina son ka kawo singletin ka, riganka da kake sa, boka ne. Ko ka je ka kawo dross fan ɗinka, boka ne. Ko ka kawo hankacin da kake share, boka ne. Akwai yadda ake gane boka ya yawa. Saboda haka kuma da hankali da su. Manzo Allah ya ce duk wanda ya tattaki ya je wurin boka ya tambaye shi wani abu, sai bokan ya sami shakka, bai yadda da abin da bokan ya ka ina shakkan wani malami, hanya gaskiya ne kuwa? Wannan shakkan da ka je wurin sa ka tambaye shi ka samu shakka ba ka yadda da shi ba, sai ka yi sallah na kwana 40 Allah bai karɓa. Kwana 40 za ka yi ibada Allah bai karɓa. To yaya in ka je wurin sa kuma ya gaya ma sai ka yadda? Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda ya je wurin boka sai kuma ya bashi labari sai ya gaskata, to shi ya kafu cewa abin da aka saukar wa manzon Allah, me aka saukar wa annabi? Alqur'ani. Kuma da haka ne boka. Shi.
Yasa masu mulki da masu dukiya da wane ne, ku yi ta ku ƙara mai da hankali da ni'imar da Allah ya muku, gode wa Allah. Wani boka ƙazami da ka gan shi, amma ya zai ma damfara ya damfari imanin, amma wayo kana ce kai dan boko ne ka waye, wallahi baka waye ba. Ai wayayye shine wanda ya bi sunnan manzon Allah, ya bi alqur'ani, ya bi sunna. Ayoyi da hadisai da suke nuna yadda ake samun aljanna mai sauƙi, ba ka dogon wahala. Duk wanda ka ga suke wahala nan a jewa neman duniya ne, mai neman duniya kuma sai ya wahala. Sai a ce sai ka yanka kaza, sai ka yi kaza, sai ka rabu da Allah. Amma kuma za ka samu duniya in ka bi Allah, kai da'a, kai abin da Allah yake so. Allah ya samu dace. Saboda haka wato su wa'annan aljanu, wa anna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at harsan shadida wa shuhuba. Lokacin da suka tattake zuwa sama, suka samu sama tana cike da tsaro, saboda ainihin wato Allah ya tsare saman don zai yi aiki, zai aiko manzon Allah ila da amincin Allah tabbata gare shi. Wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Sai Allah ya ce
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
wa anna la nadri asharrun urida bihim.
وإنا لا ندري أشر نريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Da wayannan ayoyi Allah ya kai mu gobe a fasara su insha Allah. Allah ya sanya albarka a sashi mana jagora. To insha Allah batun maganar taimakon marayu kar ku manta. Insha Allah kamar yadda muka faɗi za a ci gaba da magana akan tallafi akan marayu. Kuma gobe shi ne 14 wata, gobe in Allah ya da 14 ga wata za mu buɗe official launching na gabatar da tallafi na marayu. Kowa ya zo da gudunmawa da yake da niyya ya ba wa maraya, mu sanya a cikin wannan asusu na tallafawa. Mun karanta account number, wanda kuma yake da iko ya sa account an karanta ko ba sake karantawa, sake karanta account number gashi nan: JIBWIS Orphans Care Committee, Zenith Bank, account number 101 28 64 800. Wannan shine account number: 1012864800. Duk wanda yake da ikon taimakawa, to Allah ya bashi ikon taimakawa, ya sa akan wannan account, ya turo mana tela kawai, sai gashi nan ya ba da kaza, sai mu sanar cewa an ba da taimako fi sabilillah. Wanda ku baya so a san sunansa, to Allah ya fi mu sanin sa. Ga account ka saka, Allah ya biya maka buƙatar ka, biya ya ba da lada. Ka saka saboda iyayenka da suka koma zuwa ga Allah, ka saka saboda neman taimako da Allah madaukakin sarki ya kara kare ka, ka tausaya irin wannan sadaka akwai alkhairi da yawa cikin sa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa. Jiya mun yi magana akan wato a gwamnati da ya taimako kan abin da ya shafi sayan kayan abinci, a sanya wani kwamiti da za ta zamanto tana kulawa ana sayan abinci daga wurin manoma, saboda kada kasuwa ya zo manomi ya je ya sayar da shinkafarsa, bayan ya sayar da shinkafarsa ya kasa kuma yin noma baɗi. To mai girma ministan gona ya kira ni, wannan sako ya kai kenan ko? Ya ce ina tabbatar maka shugaba mun yi tsare-tsaren da ya kamata, kuma ya turo mini da jawabansa a wurare daban-daban. Ya ce an ɗauki mataki kuma da saninsu wannan farashi ya karye, kuma ba za su bari manoma su shiga cikin wani hali ba. Duk tallafin da za a yi don a yi noma, a inganta noma, a samu production, suna nan suna ci gaba in Allah ya. Ce babban abin tausayi a yi wa mutane wa'azi da nasiha shine masu hoarding na abinci. Labari ya zo mana ingantacce wurare da yawa kafin Ramadan, akwai wanda yake tsammanin cewa azumi in ya zo abinci zai yi tsada. Akwai wanda ya sayi wake sama da ton 20,000. Wani ya saya saboda kaza, wani ya yi lissafi kaza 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 zai samu. Akwai wanda ya lissafi kawai a kowane buhu ɗaya na wake ko na masara ko na shinkafa zai ci ribar ₦4,000 ko 5,000. Wani ya ajiye buhu 20,000.
Wani ya ajiye buhu 100,000, wani 900,000. In kai lissafi, wani zai iya cin riban sama da biliyan 10, biliyan 20. Amma sai aka waye gari saboda wannan karyewar farashin, shi kansa ya faɗi biliyan 10 ko biliyan kaza. Saboda haka suna cikin wani hali. Yake don haka da sanin mu ƙara addu'a, mu ƙara yin addu'a, Allah madaukakin sarki ya ba da ikon yin waɗannan ayyuka da ake yi don farashi ya zama ya zama normal, sannan manoma kuma samu damar ci gaba da noma. Saboda haka mai girma ministan gona, Allah ya ƙara albarka.